Ukraine, sojojin Rasha shirye-shiryen zuwa ƙasar Mali da kuma dangantaka da ta yi tsami tsakanin gwamnatin mulkin sojin ƙasar Mali da ƙasar Faranshi. Tun biyo bayan juyin mulkin da aka yi, dangantaka ta yi tsami sosai. To Rasha ta so ta shiga ta ɗan sulhunta tsakanin ɓangarorin guda biyu, amma gwamnatin ƙasar Mali ta hau teburin naƙi na ita ba za ta yi aiki ko wani aiki kudu da kud na fannin tsaro tsakaninta da Faranshi. Sojojin Rasha dai suna shirye-shiryen zuwa ƙasar Mali, wanda Rasha ta so sojojin Faranshi har yanzu suna nan arewacin Mali, har yanzu zancen da ake. To Rasha ta so ta ɗan shiga tsakani tunda gwamnatin mulkin sojin Mali na son sojojin Faranshin su fice su bar ƙasar ta abin ga. To ana zaton idan sun bar Mali za su koma ƙasashe makwabta kamar su Burkina, kamar su Niger, tunda Faranshin tana nan akan aniyata na ba da gudunmuwa na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Kenan ba ta da niyyar janye sojojinta. In ƙasar Mali ta hidda ta daga ƙasa, kenan sojojinsu za su ci gaba da kama aiki a ƙasashe makwabta kamar su arewacin Mali har yanzu zancen da ake. To Rasha ta so ta ɗan shiga tsakani tunda gwamnatin mulkin sojin Mali na son sojojin Faranshin su fice su bar ƙasar ta abin ga. To ana zaton idan sun bar Mali za su koma ƙasashe makwabta kamar su Burkina, kamar su Niger, tunda Faranshin tana nan akan aniyata na ba da gudunmuwa na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Kenan ba ta da niyyar janye sojojinta. In ƙasar Mali ta hidda ta daga ƙasa, kenan sojojinsu za su ci gaba da kama aiki a ƙasashe makwabta kamar su Niger, Burkina. Sojojin ita dai Faranshi, gwamnatin mulkin soji, dangantaka ta yi tsami da ƙasa da ta yi mata mulkin mallaka, ƙasar Faranshi kenan, wadda ita ce ƙasa da ta fi kowace ƙasa yawan sojoji a Mali. Gwamnatin mulkin sojin kuma tana neman su bar ƙasar. Dangantaka ta yi tsami wanda gwamnatin mulkin sojin Mali na son su maye gurbin su da ƙasar Rasha, wanda ƙasar Rasha ita aiki ne gadan-gadan da sojojin za su yi yaƙi tare da sojojin Malin, kuma za su ƙara ma sojojin Malin horo, kuma za su ba sojojin Malin kuma kayan aiki. Riba goma da goma kenan. Kenan ya sha bamban da aikin da sojojin Faransa ke yi, wanda su kaɗai ne ke aikin su, su kaɗai ne ke zuwa inda suke so su yi aikin su inda suke so. To kenan ya sha bamban da tsarin sojojin Rasha. Kamar yadda yayin da dangantaka ta yi tsami tsakanin Faranshi da tun bayan juyin mulki na biyu da ya wakana a Bamako, gwamnatin Mali, ko in ce gwamnatin mulkin sojin ƙasar Mali, ta ƙara alamu kusanci da Rasha. Ta ƙara alamu kusanci da Rasha da kama Rasha gadan-gadan domin su zo su yi aiki da sojojin Mali fama, su ƙara ma fama horo, su ƙara ma fama ƙwarewa wajen fannin yaƙi na zamani da dai sauransu. Ministan tsaron ƙasa Mali ƙin shi da kanshi ya tafi Rasha, mai suna Sadio Camara. Sadio Camara ya kai ziyara tun 4 ga watan Satumba ya kasance a Rasha, wanda aka ƙulla yarjejeniyar fannin tsaro da kuma amincewar Rasha ta zo ta kama ma sojojin fama na yaƙi da ta'addanci a ƙasar ta Mali. Kamar kuma bisa abin da shayi ziyara tana cikin tsarin haɗin gwiwa tsakanin sojojin Mali da sojojin Rasha tare da yin horo da kuma ƙara ma sojojin Mali ƙwarewa wajen fannin yaƙi na zamani. Ma'aikatar tsaron Rasha ta yi shara na wata hira, ta yi wata hira tsakanin ma'aikatan ministan tsaron Rasha Alexandra da ministan tsaron ƙasar Mali Sadio Camara, wanda aka Sadaukar da shi domin haɗin gwiwa tsakanin Rasha da ƙasar Mali. Bayanin da yana da tsayi ciki saboda rubutun da yawa ne, kenan sai dai mu tsaya haka, amma muna fatan mutane sun gane bisa abin da ya shayi wannan yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin Mali da Faranshi, da kuma yadda dangantaka ke ƙara kulluwa tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Rasha, wanda kusan Rasha yanzu ta ayyana tura kusan sojoji 1000 wanda za su kama ma sojojin Mali yaƙi da ta'addanci da kuma ba su ingantattun kayan aiki da kuma ba su horo. Ita dai ƙasar Mali ta ƙi amincewa da sojojin Horanshi, wanda Rasha ta so ta ɗan shiga tsakani sojojin na Horanshi su tsaya su ci gaba da kama aiki kamar da suke, amma to gwamnatin mulkin sojin ce ta Mali ta hau teburin naƙi ko teburin naƙiya ko na ƙin amincewa da hakan. Capture Ikram bisa shafin BBC na yanar gizo, minti 8 kenan da hauda shi, suka ce Amurka ta nemi sulhu da Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa bayan kwana guda da Koriya ta Arewa da ƙasar ta Koriya ta harba makami mai cin nisan zango, wanda daga nan Koriya in ta halba shi zuwa Amurka zai raga-raga da wasu yankuna na Amurka. Lalle kamar yadda suka aza, BBC na cewa Amurka ta nemi sulhu. Shugaban na Koriya ta Arewa, wannan yaro shin wa yake, Shingon ko yake ko wane ne, wanda ke barazana da kuma takun saƙa tsakanin shi da Amurka. Lalle jiya ne suka halba wani makami sabon kira mai cin dogon zango, wanda daga nan ana iya halba shi har zuwa Amurka kuma ya yi mugun ya ɓanna. Lalle bayan wannan makami da Koriya ta halba na gargaɗi da kashedi, BBC sun aza cewa Amurka ta nemi sulhu da Koriya ta Arewa, kamar yadda dai kaɗan daga cikin bayani da suka aza bisa shafinsu na yanar gizo. Wannan image ganawa Ibrahim Yakuba da shugaban majalisar dokokin ƙasar Burkina Faso. Ibrahim Yakuba, mataimaki na huɗu na shugaban majalisar dokokin jamhuriyar Nijar, a ci gaba da aikace-aikace da yake yi na ƙasashe da ke da hudda da ƙasar jamhuriyar Nijar, da kuma ƙulla yarjejeniyoyi da kuma tattaunawa bisa manufofi da ke dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Bayan ziyara aiki da ya gabatar a ƙasar Chadi da ƙasar Togo, yanzu yana Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image, Ibrahim Yakuba.